Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda 'yan ta'adda suka kashe akalla sama da mutum 44 a masallacin Juma'a da ke unguwar Fambita a ƙauyen Kokoro da ke kusa da iyakar Burkina Faso da Mali, inda dai a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda suka yi wa masallatan ƙawanya suka buɗe wuta suka kashe akalla sama da mutum 44 da kuma jikkata mutum 10. Shi sai muke so da ku gyara zama tsab domin jin wannan rahoto da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, tare kuma da yin addu'o'i da Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, su kuma waɗanda suke aikata wannan mummunar aika-aika Allah ya tona asirin su. A kuma zalika dai muna ɗauke da rahoton da ƙungiyar Amnesty ta fitar akan cewa tabbas ana take haƙƙin bil'adama da kuma kashe mutanen da ba su ba ba su gani ba a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tun lokacin da sojoji suka samu iko. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Sannan don Allah zare mu so da ku sharing na wannan rahoto domin 'yan uwa su ji, kuma sannan su taya waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, ma'ana su taya waɗanda suka mutu da addu'ar Allah ya ji kansu. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahoton, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha mai suna Gido 24 TV, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Dai cikakkun rahotannin. Gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar dai ta dai ayyana zaman makoki ranaku 3 akan wannan mummunar aika-aika da 'yan tada kayan baya suka aikata na kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Gwamnatin sojan Jamhuriyar Nijar ta ƙaddamar da zaman makoki na kwanaki 3 sakamakon wani kazamin harin da 'yan ta'adda suka kai wanda ya hallaka akalla sama da mutum 44. Rahotannin sun ce mayaƙan sun kai hari ne a wani masallacin Juma'a da ke ƙungiyar Fambita a ƙauyen Kokoru da ke kusa da iyakar Burkina Faso da Mali. Ma'aikatar cikin gidan ƙasar ta ce bayan mutane 44 da aka kashe, an kuma jikkata wasu mutum 13 lokacin da 'yan ta'addan suka yi wa masallacin ƙawanya ɗauke da muggan makamai, su kamar yadda gwamnatin Nijar din, kamar yadda sanarwar gwamnatin Nijar ɗin ta fitar. Bayan kashe masallatan, 'yan ta'addan sun kuma ƙona kasuwar garin da kuma gidaje. Gwamnatin Nijar ta sha alwashin farautar waɗannan 'yan ta'adda tare kuma da bayyana kan cewa tabbas ba za ta taɓa barin ran waɗannan bayan Allah da aka kashe ya tafi a banza ba. Da gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana jin haushinta akan irin yadda 'yan ta'adda har yanzu da ke ci gaba da ƙara kai munanan farmake-farmake da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba, musamman ma da irin yadda masu kirarin jihadin ke ƙara kai farmaki da kuma ci gaba da cin zarafin al'umma, inda suka kashe al'umma a daidai lokacin da suke gudanar da sallar Juma'a, suka yi ƙawanya suka kashe akalla sama da mutum 14, wanda kuma a cikinsu a halin da ake ciki akwai mutum 13 sun jikkata, huɗu kuma daga cikin 13 nan suna nan a cikin gagarumin mawuyacin hali, kamar yadda ministan harkokin cikin gida Muhammad Tumba ya fitar da sanarwar. Ya ce maharan da ke biyayya ga ƙungiyar Islamic State, wato 'yan ta'addan nan su na IG, su ne suka kai wannan mummunar farmaki a ranar Asabar da misalin ƙarfe 2 na rana, daidai lokacin da musulmi ke yin sallar Juma'a. Maharan suka kewaye masallacin domin aikata kashe-kashe da ba saba gani ba. Domin tabbas wannan abubuwan da al'umma suka yi a ranar Juma'a daidai misalin ƙarfe 2 a lokacin da ake gudanar sallar Juma'a, za a ce abu ne wanda ba a saba gani ba, amma 'yan ta'addan suka je suka aikata wannan mummunar aika-aika. Sannan kuma sun cinna wa kasuwa da gidaje wuta, kamar yadda rahotannin dai suka bayyana. Tabbas dai wannan al'amari ya gagarumin matuƙar tayarwa al'ummar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma ƙasar ta Najeriya hankali, inda dubbannin al'umma ke addu'a da Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, su kuma 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna gudanar da wannan ɗanyen aiki, Allah ya kawo ƙarshen su cikin gaggawa, tare kuma da Allah ya ci gaba da ba gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ƙwarin gwiwa. Sannan mu ma wannan tasha ta mai suna Gido 24 TV muna miƙa ta'aziyya ga ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar akan wannan mummunan ibtila'i na kashe akalla sama da mutum 44 da 'yan tada ƙayan baya suka daidai lokacin da suke sallan Juma'a. Sai kuma ƙungiyar Amnesty ita ma dai ta fitar da wani sanarwa akan cewa gwamnatin sojin Nijar na take haƙƙin bil'adama. Ƙungiyar Amnesty International ta fitar da rahoto akan Jamhuriyar Nijar wanda ta zargi sojojin da ke mulki da take haƙƙin bil'adama da kuma yadda suke kama mutane suna tserewa ba tare da sun kai su gaban shari'a ba domin a yanke musu hukuncin da ya dace. Rahoton da daraktan ƙungiyar mai kula da yammaci da kuma tsakiyar Afirka, Matthew Sivido ya gabatar, ya ce bayan kwashe dogon lokaci suna tattara bayanai, sun gano yadda sojoji da ke mulkin Nijar ke kama karya da take haƙƙin bil'adama da cin zarafin jama'a tare da ɓatar da su mutane tare da ɓatar da su, baya ga rashin adalci da kuma hana 'yancin aikin jarida. Sivido ya ce cikin mutanen da ake cin zarafinsu ta hanyar tsare su ba bisa ka'ida ba har da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da iyalinsa da kuma ministocin gwamnatinsa mutum bakwai, tare da 'yan jaridu da kuma masu kare haƙƙin bil'adama, duk an tsare su a cikin gwamnatin Nijar ɗin ba bisa ka'ida ba. Rahoton ya ce tun bayan karɓe ikon da sojoji suka yi, sun yi alkawarin magance matsalar tsaro da kuma gyara tattalin arzikin ƙasar da inganta jin daɗin jama'a tare da mutunta dokoki da kare haƙƙin jama'a. Amma Amnesty ta ce sojojin sun gaza saboda ƙaruwar yadda suke ta haƙƙin bil'adama. Daga cikin ƙorafin da Amnesty ta yi har da ci gaba da tsare tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum duk da umarnin kotun ECOWAS na sakinsa tare da uwar gidansa Hadiza Mabruk, bayan an zarge shi da laifin cin amanar ƙasa. Amnesty ta kuma zargi sojojin da rusa jam'iyyun siyasa da kuma samar da wata rajistar mutanen da ake zargi da alaƙa da ayyukan ta'addanci wadda ake amfani da ita domin cin zarafin masu sukar gwamnatin ƙasar. Daga cikin 'yan jaridun da Amnesty ta ce an take haƙƙinsu har da Usman Toto, tsohon mai baiwa shugaban Bazoum shawara wanda ake tuhuma da ayyukan ta'addanci, da editan jaridar Le Sumana Maiga wanda ya wallafa labarin yadda kamfanin Rasha ke sanya na'urorin da ake ɗaukar hoton jama'a, da kuma Musa Tchangari, sakataren ƙungiyar fararen hula ta AEC, wanda ake zargi da cin amanar ƙasa da kuma haɗa kai da ƙasashen abokan gaba. Amnesty ta ce halin da ake ciki yau, duk wanda ya soki matakan da gwamnatin sojin Nijar ta ɗauka, babu tantama zai faɗa komar jami'an tsaronta, ganin yadda wasu mutane da dama suka ɓata babu wanda ya san inda suke har kawo yanzu, da kuma irin yadda gwamnatin take ci gaba da gudanar da mulkin kama karya da kuma take haƙƙin mutanen da ba su ba su gani ba. Ƙungiyar Amnesty ta yi kira ga babban murya akan cewa kamata ya gwamnatin Nijar ta san cewa tabbas al'umma take mulka, kuma kazalika ta zo ne domin kare muradun al'umma. Don haka kamata ya ta mai da hankali wurin kare haƙƙin 'yan ƙasa, ba wai ta ci gaba da ɓatar da 'yan ƙasa sannan kuma tana jefa 'yan ƙasa a cikin mawuyacin hali ba. Akwai abubuwa da dama wanda gwamnatin sojan Nijar ɗin suka aikata wanda hakan bai dace ba, amma wasu daga cikin 'yan ƙasa sun san cewa eh, tabbas gwamnatin sun yi abin da ba su dace ba, amma saboda gudun tsoro da kuma abin da zai je ya dawo, hakan ne ya sa mutane da dama dai suke ci gaba da yin shiru da kuma ƙin bayyana ra'ayoyinsu saboda gudun abin da zai je ya dawo, sakamakon irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ba ta ɗaga ƙafa gurin take haƙƙin mutane, sannan kuma ko ta kama ba ta iya kai su gaban shari'a domin su girbi abin da suka shuka, sai dai a ji a tsare su, wasu kuma gaba ɗaya ma babu su babu ɗuriyarsu, wasu kuma gaba ɗaya babu su babu ɗuriyarsu, ba ma a san inda suke ba. Ƙungiyar Amnesty dai tana zargin gwamnatin Nijar ne da take haƙƙin bil'adama da kuma gudanar da ayyukan da ba su ba ne, wanda bata mai da hankali akan abubuwan da ya dace ta yi ba, ta ji tana fakewa da wasu abubuwa da dama. Ƙungiyar Amnesty dai ta bayyana kan cewa tabbas a rahoton da ta haɗa gwamnatin mulkin sojin Nijar ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani da kuma gwamnatin CNSP suna take haƙƙin bil'adama da kuma tsare mutane ba bisa ƙa'ida ba, tare kuma da ƙin kai mutane gaban kotu domin kotu ta yi hukunci.